Wata sabuwa daga bakin Alamin ɗan ƙasa. Lauyoyin Muhammad Bazoum sun ce sun aika ma Fondation Mo Ibrahim su hana ma Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasa, kuɗin nan da ake bashi. Ga wanda bai sani ba, Mahamadou Issoufou a 2020 an bashi kyautan Mo Ibrahim, wata foundation ce wanda suke ba shugabannin da suka iya demokarasiya. To a 2020 aka ba Mahamadou Issoufou wannan kyautan na cewa ya yi shekara 10 kuma ya sallama mulki a demokarasiyance ba tare da wani tazarce ba, kuma ba a mushi wani juyin mulki ba, ba komai ba. Ya sauka daga shugabanci, an yi zaɓe, ya ba Muhammad Bazoum, aka ba shi wannan kyautan. Kyautan nan tana kumshe da miliyan na dara miliyan 5 ake ba kowane shugaba. Wannan kuɗin ba kai tsaye ake bada su ba. Miliyan 5 kina ana cicira ta cikin shekara 10. A kowace shekara mutumin da ya ci wannan kyautar ta Mo Ibrahim ake ba shi 500 mil dolar kenan, rabin miliyan na dolar ake bashi. To a yanzu maganar da ake, inda Muhammad Isu ana bashi kuɗin shi nan a lokaci ya amshi kenan miliyan 2.5 na dolar, tunda ya yi shekara 5, daga 2000 ne aka yi, yanzu muna 2025 kenan. Sauran kuɗin da za a riƙa biyan shi, sauran shi miliyan 2.5 na dolar. Sannan in shekara 10 nan sun ƙare, shugaba za a riƙa biyan shi dala 200,000 a kowace shekara. Kuɗi ne in mun diba su a sefa mu, in mun diba su a yanayin tahiyar rayuwar mu, kuɗi ne masha Allah ba ɗan kaɗan ba. To a lauyoyi a taron da suka yi na iskanci na jiya 2 janvier a Dakar, cikin abubuwan da suka yi, cikin barazanar da suka yi, suka ce sun aika ma Fondation Mo Ibrahim da a dakatar da ba Muhammadu Isu, tsohon shugaban ƙasar Nijar, wannan kuɗaɗen da ake bashi, wai dan cewa shine yayi sanadiyan aka yi ma Muhammadu Bazoum juyin mulki, shine ya ci amana wai abokin shi na fiye da shekara 30. Wayannan mutanen ba san wane ne yake koya musu juye-juye a ƙasa ba. Dukka wani kin bibi sun taso sun fara shi a saboda zancen wanda ya fi kowa zama ɗan Nijar, wannan Muhammad Bazoum kin. Ban san menene suke shiryawa, wani munafunci ne suke shiryawa. Mu dai Nijar kin mu muke ma, ba ta Muhammad Isu muke ba, ta Bazoum muke ba, ta Nijar muke. Amma mutanen Muhammad su yanzu ku roga da gudu ku ga mai gidanku dan ya tuntuɓi foundation kin shi. Janvier muke, ya kamata a yi mishi versement kin shi ta 500 mil dolar, ko kuma sun ce sun aika ma fondation kin dan a dakatar da yi mishi wannan versement kin ta kuɗi. Ba ta kuɗin ake ba, ta gaskiya ake, ta tafiyan kirki ake. Yanzu ta rikice tsakanin lauyoyin Muhammad Bazoum da Zaki Muhammad Isu. Sai mu haɗu da ku da ƙarin bayani a taron da suka yi jiya le 5, le 2 janvier kinan na Muhammad Bazoum kin. Zamu yi muku bayani dala dala insha Allah. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah. Allah ya samu dace.